الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina yi muku barka da zuwa, kuma ina yi daɗe mana barka da sallah. Ina so in ɗauki wannan dama in taya ku murna da kuka samu dama kuka je ƙasashen duniya, musamman wannan muhimmiyar ƙasa ta Dubai, wanda kuke gudanar da ayyukanku na kasuwanci da karatu da sauran abubuwa na alheri a wannan ƙasa. Muna gode muku ƙwarai da gaske ta yadda kuka kare mutuncin jihar Kano da Najeriya da kuma tafiyar mu ma ta Kwankwasiyya a wannan ƙasa ta Dubai. Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Duk mutumin da ya bar ƙauyensu ko ya bar garinsu ko ya bar jiharsu ko ya bar ƙasarsu ya je wani guri, ko shakka babu akwai abubuwa da yawa wanda zai koya a wannan tafiya tasa. Sanin muhimmancin tafiye-tafiye shine ya sa bacin aiki da muka yi na koyar da matasa a makarantunmu na jihar Kano, muka ma fitar da su wasu jihohi a Najeriya, muka fitar da su ƙasashe 14 a duniya, kuma daga ciki har da wanda suka je Dubai ɗin. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi, musamman ganin matasanmu a halin yanzu da yawa sun dawo suna nan suna ayyuka na alheri, wasu suna kasuwanci, wasu suna koyarwa a jami'o'i da sauran manyan makarantu. Gashi nan dai abin alfahari, wasu ma suna gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da sauransu. Wannan dama shine abin alheri da muke son mu ga 'ya'yanmu da jikokinmu a jihar Kano da ma ƙasar nan sun sami irin wannan dama kuma su yi amfani da ita yadda ya kamata. A nan nake son ɗauki wannan dama in gaya wa 'yan uwa da abokan arzuka da dukkanin jama'ar jihar Kano, musamman matasanmu waɗanda Kwankwasiyya Foundation ta ɗauki nauyinsu bisa ga ƙungiyar su ta mutum 370, wanda muna sa rai mafiya yawansu a cikin watan gobe na Satumba ɗin nan, raguwa kuma zuwa wajen ƙarshen shekara na Disamba ɗin nan, da yawa za su dawo, musamman kuma a ƙasar India. Waɗanda suka tafi Dubai suna can suna karatu a Skyline University, wanda kuma suka tafi Sudan wanda suke karanta harkar addinin Musulunci da Arabiya, su ma suna can suna ta yi. Babban abin jin daɗi shine kowanne ya aiko maka da sakamakonsa ko kuma jami'o'insu suka aiko da sakamako, sai ka ga abin alfahari kamar wani ne yake, kamar rubuta musu ake yi, kuma cikin yarda Allah gogewarsu da iyawarsu ce ta kai su wannan matsayi. Kowanne ya kawo maka sakamakonsa, sai dai ka rinƙa gani A, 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 A. Sai ka yi nisa, amma wani za ka ga ko B ɗaya ko C ɗaya. Yadda muka zaɓe su masu first class aji na fari a digirinsu na fari, haka ma wannan digiri na biyu cikin yarda Allah dukkaninsu za su fito da shi. Wannan muna taya su murna, ko muna taya iyaye da 'yan uwa da ma mu kanmu murna da farin ciki na ɗaukar wannan nauyi da muka yi na gwamnati a wancan lokaci da kuma yanzu a matsayinmu na mutane masu zaman kansu. Kuma muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa ta kuɗaɗe musamman da waɗanda suka ɗauki mataki na aikace-aikace musamman na tace su yaran da kuma waɗanda suka yi musu biza da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa. Muna gode musu ƙwarai da gaske. Ina fata ku ɗin nan za ku ci gaba da ƙoƙari, za ku ci gaba da jajircewa, kuma ga baki ɗaya ina yi mana jaje dangane ga wannan cuta da ta taso a duniya ga baki ɗaya.
Muna addu'a Allah ya sa mu ga bayanta, kuma waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, sannan kuma waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu. Na ɗan kwana biyu ban je Kano ba, musamman saboda wasu dalilai da suka shafi musamman wannan harkar ciwo da aka ce kowa ya zauna a gida. To muna nan muna zaune a gida kuma muna ɗaukar dukkanin tsarin da ya kamata na yanda ike za a zauna lafiya. Saboda haka muna kiran mutane da su ci gaba da ɗaukar shawarwari na likitoci da sauran jami'an lafiya domin a yi wannan maganin wannan ciwo na corona. Bayan wannan ciwo akwai babban ciwo wanda yake a ƙasa, musamman ma jihar Kano, na corona shugabanni, waɗanda waɗansu ma sun tabbatar da cewar sharrinsu ya fi sharrin ita wannan corona da ta shigo daga China. Halin da ake ciki, muna jajanta mutane, musamman waɗanda matsalar tsaro ɗin nan ta shafe su a jihohinmu na arewa maso yamma da ma jihohinmu na arewa gabaki ɗaya, kai har ma da wasu sassa na kudu. Muna addu'a Allah ya kiyaye mu. Yanayi na tsaro, muna kira ga shugabanni da su yi abin da duk ya kamata su tabbatar da cewar talakawa da sauran al'umma sun zauna lafiya. Muna da labarin da yawa gurare a wannan damuna ba sa noma ko ba za su yi noman ba saboda harkar tsaro da kowa ya fita, wannan 'yan ta'adda za su je ko su sace shi sai an biya kuɗin fansa, wasu ma su kashe su. Wannan matsala ne babba musamman a gurin gwamnati, domin duk gwamnatin da ba za ta iya kare al'ummarta ba, to ta zubar da menene ma ike na shugabanci. Saboda muhimmin abu guda ɗaya na gwamnati shine kare dukiya da rayuwa da jini da mutunci na al'umma gabaki ɗaya, wanda wannan a halin da muke ciki yanzu ina neman igagara. Sai kuma wanda suke ta fito da tsare-tsare wanda ike tabbatar da talauci ga al'umma. Gwamnati, musamman mu can a Kano, muna da labari banda sayar da kayayyaki na hukuma wanda suke Kano, wanda suke wajen Kano, ba abin da suke yi. Musamman muna da labari irin gurare na badala, gurare na hutawa al'umma, masallatai, musamman masallacinmu na Idi. Na samu labari suna nan suna ta ƙawanya da fulotai suna sayarwa. Na ji ta kanta ma Daula suna nan suna cikin niki za su sayar da ita. Abin takaici, ku da kuka zo Dubai kun san menene irin gini da ake na fakin motoci a nan filin Shahuci, saboda mun ga irin cunkoso da yake wannan guri na asibitin Murtala, na kasuwar Rimi, na masallaci nan babban masallaci na Kano, da kuma al'umma da suke a lunguna a wannan sashi wanda za su je su ajiye motocinsu, in sun gama abin da suke su zo su ɗauka. An wayi gari ana kallon wannan mutane marasa daraja da mutunci sun ɗauki guduma sun tafi sun ragargaje wannan gini, wanda wannan abin takaici ne. Irin wannan gini a jihohin arewa dai ban san ko nan a Abuja ba. Wannan mun yi shi ne a matsayin misali yadda ake ci gaba. Ku da kuka zo da Dubai, duk inda kai tafiya hagu ko dama sai ka ga gurin da al'umma aka ware domin su je su yi fakin ɗin motocinsu. Amma mu mun zo mun yi guda ɗaya tak a Kano. Gwamnatin yanzu ta tafi ta je ta sa guduma ta rushe shi, kuma na ji labarin masu raba fulotai suna sayarwa. Wannan abin takaici ne musamman a gurinsu. Ya kamata wannan abin da ke faruwa a Kano ya zama misali a gurin shugabanni, musamman masu zuwa. A Shugabanni ba su da aiki sai ɓarna. Shugabanni masu shekaru da yawa irin wannan ba su da wani aiki sai maganar kuɗi, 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 a same ta ta kowane hali. Tun daga kan gwamna ya yo ƙasa ga baki ɗaya muna kallo irin ta'asar da ake yi. Dukiyar al'umma ta zama banza. Yanzu gani suke yi sun fi ƙarfin kowa a Kano. Gani suke duk abin da suke so shi za su yi. Wannan abin takaici ne a gurinsu musamman domin dai da yawa manta suke yi a ofishinsu akwai hotunan gwamnoni da suka yi wanda suka tafi, wasu sun mutu, wasu na nan. Magana ce ta lokaci, waɗanda ma za su zo gaban sunansu a sa sun fi wanda suke bayansu. Wannan muna jajanta mutanen Kano da wannan annoba da aka samu a jihar Kano. Muna jajanta wa mutane masu rumfuna a kasuwar Sabon Gari, kasuwar Singa da sauran gurare. Muna jajanta wa mutane irin zalunci da ake yi na zaluntar mutane. Muna jajanta wa mutane saboda ita gwamnati dama ita ce ya kamata ta sa saiti na inda za a motsa tattalin arzikin ƙasa na zamani ta hanyoyi daban-daban irin waɗanda muka yi, gine-gine abubuwa na alheri irin biranen nan da muka ƙirga muka gina a Kano, gina makarantu, gina asibitoci, gina hanyoyi da sauran abubuwa da mutane za su samu aikin yi. Yau ya zama tarihi a Kano. Yau a Kano abin da hukuma ta sa gaba shine cin bashi ta kowace hanya. A ciyo bashi, a zuba su a cikin treasury revenue ne, a ɗebi kuɗi a matsayin abin da za a yi amfani da shi a wajen consultants, a ba da kwangiloli na ƙarya da sauran abubuwa waɗanda suke na zalunci. Muna addu'a Allah ya ba mu yawan rai daga mu har su. Kowa ya girbe abin da ya shuka. Abin da wannan mutane suke shukawa tun a baya, na yi musu tsinuwa, na yi musu Allah ya isa a madadinmu ga baki ɗaya. Kuma alhamdulillahi duk mai hankali ya ga wannan tsinuwa da wannan Allah ya isa tana aiki tun daga sama har ƙasa. Kuma irin wannan darasi ne a gurinsu, darasi ne a gurin na baya. Ya kamata dukkaninku, dukkaninmu, wanda duk ya samu dama to ya shuka alheri, domin duk abin da aka fara zai ƙare. Kuma mutum ko mahaukaci ne shi, yana so ya sami tarihi mai kyau, ko ba don shi ba, ko don iyalinsa, ko don jikokinsa, ko don surukansa. Yau abin takaici a wannan tsari da muke ciki a wannan ƙasa, musamman a jihar Kano, muna harka da mutane waɗanda suke duk inda kunya take ba sa nan. Mutanen da ba su san meye abin kunya ba, mutanen da ba su san menene hagu ba, mutanen da ba su san menene dama ba. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya raba mu da waɗannan mutane lafiya, kuma waɗanda suka jawo wa ɓacin rai da asara iri-iri, muna addu'a Allah ya mayar musu da alheri. Na so in jawo hankalinku da cewar in kun je Kano, ku kula sosai. Wannan ciwo yana nan, wannan ciwo gaskiya ne, wannan ciwo yana ta wahalar da mutane, waɗansu ma yana kashe su. Amma saboda tsarin gwamnatin jihar Kano, gwamnati ce wacce al'umma ba ta yarda da su ba, kuma su ma ba su yarda da al'umma ba. An samu abubuwan duka bakin zaren ya ɓata, waɗansu ma ba su yarda da ciwon ba, waɗansu ma suna ganin ciwon na masu kuɗi ne ko waɗansu manyan mutane. Kuma wanda ku da kuka zo daga wannan ƙasa kuka goge da harkar rayuwa, kun san ba haka magana take ba. Wanda shine ya sa ma kowane daga cikinku gashi ya zo da abubuwa Na rufe baki da hanci kamar inda likitoci suka ba da shawara. Saboda haka in kun je, ku tabbatar da cewar kun bi wannan tsari na likitoci, kuma wanda za ku gaya musu su ji, ku gaya musu su ji, domin al'ummar jihar Kano muna matuƙar alfahari da su. Ba ma so mu rasa kowa daga ciki, ko babba ko ƙarami ko madaidaici, domin mutane ne waɗanda suke mafiya yawansu masoya ne, masoya kuma na haƙiƙa. Saboda haka nake muku barka da zuwa, nake muku fatan alheri, kuma muna fatan duka bayanan da kuka yi na inda za ku tsaya ku jajirce, ku tabbatar da wannan tsari na Kwankwasiyya an daɗa ɗaga tutarsa a Kano da Najeriya da ma ƙasashen duniya waɗanda suke da rassa irin naku na Dubai, a ci gaba da bakin iya ƙoƙari. Wannan abubuwa da muka sa a gaba shine amsa na harkar rayuwa da muke ciki a halin yanzu, kuma da harkar rayuwa wacce muka sa gaba da wanda 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su taras. Ina farin ciki da wani abu da ya faru shekaran jiya wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wasu mutanenmu za su zo nan za su yi wani aiki, wani sai ya manta wayarsa a kan mota, zance ya ajiye ta za a tafi, ya manta bai ɗauka ba. Waya ta faɗi, wani yaro matashi ya ɗauka. Suka gane su biyu waya ta faɗi, aka buga waya, wani yaro ya ɗauka matashi. Da ya ɗauki wannan waya suka bugo yi magana. Kana ina? Suka ce ice yana guri kaza. Suka taho a nan hanyar airport, suka zo suka same shi. Ya ba su wayar suka karɓa. Suka yi murna, suka ji daɗi, suka kawo naira 5,000 suka ba shi. Ya karɓa ya ce da su ya gode. Suka tambaye shi, wannan wayar ka san kuɗinta ko baka sani ba? Ya ce ya sani, an gaya masa. Nawa ce kuɗinta? Ya ce ta fi 100,000. Suka ce haka ne, wannan wayar ta fi ma 150,000. Muna son wayar ka ka bamu don mu yi magana da kai. Ya ce wallahi shi ba shi da halin riƙe waya, shi bai da waya. Har za su tafi sai wani daga ciki sai ce, amma nan jar hula taka ta yi mana kyau, wannan hula ta masu daraja ce. Sai ya sa hannu a ciki ɗebo naira 5,000 ɗinsu, ya ce dole sai sun karɓa. Cewar hularsa da ya sa da shi kansa masu daraja ne, shi ba zai karɓi naira 5,000 ba. Saboda haka sai da suka matsanta masa, abin ma ya kai ga wani yanayi da ƙyar dai suka ɓamɓare motarsu suka watsa masa 5,000, ya tafi dacewa ba zai karɓa ba. Wannan darasi mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske da su da suka zo nan suka gaya min yadda labarin da ya faru, saboda ko ba komai mun samu matasa masu tasowa masu gaskiya. Mutumin da ba shi da wayar, duk arhar da waya take a halin yanzu, ba shi da kuɗin saya, amma ya ka ɗauki waya da tafi naira 100,000, an bugo masa ya bayar, an ba shi 5,000 ya karɓa ya gode, an ce hularsa da ya sa ja ta masu daraja ce, ya ce to wannan tafi masa 5,000 ɗin ita kanta su karɓa. Saboda haka muna fatan in kun je kun ga wannan yaro, ku kai shi ɗaya daga cikin shugabanninmu, ko kuma ya je Kwankwasiyya TV wacce take a Kano. Don irin wannan yara muke so mu daɗa ƙarfafa musu gwiwa na yanda wasu ma in sun gani za su ko sun ji za su kwaikwaye shi, ya kasance mun samu al'umma masu gaskiya da riƙon amana, ba irin wannan tarkacen da muke da su a matsayin shugabanni na jihar Kano ba. Saboda haka mun gode jama'a, salamu alaikum.